Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 22 da 25.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku cikin shirinmu na safe. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Amurka da Iran sun sake kai wa juna munanan hare-hare, lamari da ke ƙara fargabar dawowar yaƙi da kuma farashin mai a kasuwannin duniya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta gudanar da bincike kan hukumar bogi da ake zargi an ƙirƙire ta ba tare da salewar fadar shugaban ƙasar ba. Shugaban ƙasar Senegal ya ruga kotun kundin tsarin mulki domin ƙalubalantar gyaran kundin tsarin mulki da aka yi wanda ke rage ƙarfin ikon shugaban ƙasa. Ga labaran bi da bi, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa a Najeriya ta fitar da sanarwar samar da wata dama na yin rajistar masu zaɓe ta kafar yanar gizo ga waɗanda suka cancanci yin zaɓe a karon farko, a ƙoƙarinta na inganta samun shigar 'yan ƙasar masu kishi a cikin tsarin. Dangane da wannan sanarwa, kakakin hukumar ta INEC Hajiya Zainab Abubakar ta yi mana ƙarin haske.
A ƙoƙarin hukumar zaɓe na wurin ganin ta inganta take gudanar da ayyukanta shine ta ƙirƙiri wannan fasaha na zamani ɗin, ta yadda waɗanda ba su taɓa rijista ba, musamman waɗanda kenan suka cika shekara 18 na haihuwa a bana, za su iya yin amfani da fasahar zamani domin yi wa kansu rijista, wanda ba dole sai sun ziyarci ofishin hukumar zaɓe domin yin hakan ba. Idan aka diba da, idan mutum yana so ya rijista sai ka ziyarci ofishin hukumar zaɓe. Aka zo aka daɗa sauƙaƙa shi yadda mutum zai fara cike bayanansa da amfani da waya ɗin ko kuma kwamfuta don sai ya ziyarci ofis a ɗau hoton shi. Yanzu hukuma ta daɗa inganta, in dai rijistar mutum na farko kenan zai yi ne da wayar salular ko da kwamfuta, ya ƙarisa da wayar salula ko kwamfuta, ba sai ya ziyarci ofis ba. Idan kuma mutum ya zaɓi ya ziyarci ofis ɗin saboda maybe bayi da hanyar yin amfani da wannan wayar ko kuma ita kwamfutan, to wannan ma ofisoshin a buɗe suke domin waɗanda suke so su je a musu rajista sai su je su.
Hajiya Zainab Ibrahim wato Abubakar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta gudanar da bincike kan hukumar bogi da ake zargi an ƙirƙire ta ba tare da sahalewar fadar shugaban ƙasar ba. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya fitar jiya Talata, shugaba Tinubu ya umarci ICPC ta kammala binciken tare da gabatar masa da rahoto cikin kwanaki 30. Gwamnati ta ce mutumin da ake zargi mai suna Adeniyi Adeyemi Matthew ya riƙa bayyana kansa a matsayin darakta janar na hukumar baiwa shugaban ƙasa shawara kan tattalin arziki da zuba jari daga ƙasashen ƙetare, hukuma ce ta bogi da ba a taɓa kafa ta ba. Babbar kotun Najeriya ta yi watsi da matakin hukumar kula da tallace-tallace ta Najeriya na cin tarar kamfanin Facebook kuɗaɗe da yawansu ya kai naira biliyan 60. Wannan na cikin hukunci da alkali Yelim Bogoro ya yanke, yana mai cewa cin tarar irin waɗannan kuɗaɗe ba hurumin hukumar ba ne. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun farko hukumar ta ɗauki wannan mataki kan kamfanin na Facebook ne a sakamakon zarginsa da sanya wasu tallace-tallace ba tare da bin dokokin hukumar ko kuma samun izini ba. A cikin hukuncin da ya yanke, mai shari'a Yelim ya ce matakin na hukumar Arcon ya saba wa dokokin Najeriya, ko da yake bai yi bayani kan tabbacin saba dokokin hukumar da Facebook ɗin ya yi ba. Da yake jawabi kan lamarin, lauyan kamfanin na Facebook Mafesomu Tayo Ayitebo ya ce ko da kamfanin da yake karewa ya aikata laifin, hukumar ba ta da hurumin ɗaukar matakin cinsa tara kai tsaye ba tare da jin hanzarinsa ba. A nasa ɓangare, Akinlolu Kehinde, lauyan hukumar ta Arcon, ya ce ko da yake Facebook na ikirarin cewa ba shine ke tafiyar da ayyukansa a Najeriya ba, kamfanin Meta ne, amma shi ya kamata ya karɓi duk hukuncin da aka yanke don kuwa an aikata laifin ne a manhajarsa. Har kawo yanzu dai hukumar ta dage kan cewa dole ne Facebook ya yi biyayya ga dokokinta tare da biyan waccan diya ko kuma ya fuskanci mataki na gaba.
To a wannan Laraba ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov zai sauka a jamhuriyar Nijar domin halartar taron tuntuɓa tsakanin ƙasarsa da ƙawancen ƙasashen AES da ya ƙunshi Mali da Nijar da Burkina Faso.
Taron na zuwa a wani yanayi da matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara a cikin ƙasashen.